Gamayyar ƙungiyoyin Afirka ta bai wa sojojin Nijar wa'adin kwana 7 su mayarwa da Bazoum mulkinsa. Shugabannin ƙasashen ƙungiyar Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma wato ECOWAS sun bai wa sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar wa'adin kwana 7 da su gaggauta mayarwa da hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum kujerar mulkinsa. A taron da ƙungiyar ta gudanar a babban birnin tarayyar Abuja da ke Najeriya a ranar Lahadi da rana, ta yi kira gaggawa ga hukumomin sojin Nijar da su gaggauta sakin shugaba Mohamed Bazoum tare da mayar da shi kan kujerar mulkinsa ta farar hula a ƙasar. Haka kuma ƙungiyar ta ce ta yi watsi da takardar ajiye aiki da aka yi iƙirarin cewa shugaba Bazoum Mohamed ya saka hannu a kanta. Ƙungiyar ECOWAS ta yi kuma Allah wadai da ci gaba da tsare shugaban na Nijar wato Mohamed Bazoum da sojoji ke yi. Sannan kuma abubuwan da taron ya cimma a yau shine ƙungiyar ta ɗauki matakin rufe kan iyakokin tudu da na sama tsakanin Nijar da mambobin ƙungiyar, sannan kuma ta haramta wa jiragen sama da suka taso ko suka nufi jamhuriyar Nijar ketawa ta sararin samaniyar ƙasashen ƙungiyar ECOWAS. Ta kuma dakatar da hulɗar kasuwanci da ta kuɗi tsakanin Nijar da ƙasashen ƙungiyar. Ta kuma datse hanyar hulɗar cinikayyar makamashi tsakanin ƙasar da ƙasashen ƙungiyar, sannan kuma ta ƙwace dukkanin wasu kadarorin jamhuriyar Nijar da ke ƙasashen ƙungiyar tare da riƙe kuɗin ƙasar a manyan bankunan da bankunan kasuwanci da ke ƙasashen ƙungiyar. Ta kuma dakatar da duk wani mataki na tallafin kuɗi ko amfani da duk wasu cibiyoyin kuɗi tsakanin ƙasar da kuma ƙungiyar. Sannan kuma ta hana jami'an sojin da ke da hannu a kifar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum shiga ƙasashen ƙungiyar tare da ƙwace kadarorin da ke ƙasashen ƙungiyar. Haka kuma an sanya makamanciyar wannan doka ga iyalan sojojin da kuma farar hular da suka amince da shiga gwamnati ko suka yi aiki da hukumomin da sojojin suka kafa. Tun kafin gudanar da taron a fadar shugaban ƙasar Najeriya, ta ce mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris da babban sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres a tattaunawar da suka yi daban-daban da shugaba Tinubu sun bayyana goyon bayan Amurka da kuma MDD kan matsayin ƙungiyar ECOWAS da shugaban na Najeriya game da taron. Ita ma ƙungiyar haɗin kan Afirka ta AU a nata ɓangaren a ranar Asabar ta ce ta baiwa sojojin wa'adin kwanaki 15 su koma barikokinsu su kuma miƙa wa Mohamed Bazoum mulkin farar hula a ƙasar da ke yankin yammacin Afirka. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan sojoji su ci gaba da mulki a jamhuriyar Nijar, ko kuma kuna goyon bayan a mayar wa shugaba Mohamed Bazoum mulkinsa, ko kuma a sake zaɓe a zaɓi wanda ya fi cancanta?